أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu da ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 5:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani za su tuntube mu a lokutan da muka ba da ko su tura sako ta WhatsApp ko ta SMS. Allah shi datar da mu. Akwai matsala wadda ita ma tana ɗan damun mutane, kuma ba ɗan damu ba ne, tana ɗaya daga cikin abubuwan da suka damu al'umma. Shine wannan matsala ta wato riƙewar jijiyoyi, ko kuma a ce ciwon jijiyoyi, wanda matsala ta jijiya takan shafi manyan gurare a jikinka, wanda waɗannan gurare masu amfani ne matuƙa gaya, wanda za mu iya cewa rashin su matsala ne. Wato matsalar jijiyoyi, idan mutum yana fama da shi, na farko zai sa masa ya zamanto kasalalle, kasala ta riske shi, ba shi da ƙarfi, ba shi da kuzari. Tafiya wannan ba sai ta iya gagararsa, ko kuma idan ana tafiyar sai ya ji yana saurin gajiya. Ko da wani abu ake yi na magana sai ya ji ya gaji. Kaga karatu zai gagara kenan, mu'amala da mutane zai nemi ya gagara, na farko kenan. Na biyu, matsalar jijiya za ta iya maka tasiri ga idanuwanka, ta yadda za ka ga baka gani sosai, ko kuma kana gani dishi-dishi, ko abin da ya kamata a hango shi in ana nuna kai ba za ka hanga ba, duk da ƙananan shekarunka. Idan aka ce ma kana da matsalar jijiyoyi, za ka iya fuskantar wannan matsala. Sai abu na uku, wanda kuma shine na ƙarshe, wanda kusan wannan abu na uku ya haɗa kowane irin ɗan adam. A duk lokacin da aka ce ɗan adam ya rasa shi, ko kuma wannan abin ya yi rauni a gare shi, to sai ka ga rayuwar ba a samu yadda ake so. Shine gaban mutum, wato azzakarin namiji. Wannan shi ma jijiya ce a cikin jijiyoyin jikin ɗan adam. To idan aka ce mutum yana fama da matsalar jijiya, to zai shafi al'aurarsa ta yadda ba zai iya kataɓus ba, ba zai kuma iya wani abu ba. So da yawa mutane za su riƙa tambaya, ba su da basir, ba su da sanyin mara, ba su da hawan jini, ba su da suga, amma sai su ce al'aurarsu ba ƙarfi. Wasu kuma su ce a'a, su kaza kaza. To in aka bibiya, suna da matsala na jijiyoyi, ciwon jijiyoyi. Ga mutumin da yake fama da wannan matsalar, ga wasu abubuwa guda biyu da za ka je ka ɗebo da kanka ka yi amfani da su. Idan ba ka da su, sai ka aika a siyo maka, ko ka je da kanka inda ake sai da abubuwan ganye. Ɗayan dai mai sauƙi ne, bayan gidanka ma za ka iya samun shi, ko bayan gidan maƙwabtanka, in dai ba irin gari ba ne wanda za a iya cewa tiles da ina da an a in dai za ka fita kai tafiyar kilomita 1 a unguwar da kake, in Allah da sai ka ga wannan abin da za mu faɗa. Wannan abu shine rai ɗore. A za a iya samun wato saiwar, wato jijiyoyin za a ɗebo, sai a je a siyo saiwar sanya, saiwar sanya, sanya uwar magani. Sai a ɗebo wato rai ɗore, saiwar rai ɗore da saiwar wato geza, afuwa, saiwar geza, ice ne geza. To akwai saiwar, wannan saiwar za a samu, sai a haɗa da wancan saiwar rai ɗore, sai a tafasa. In an tafasa su, ba sha za a yi ba, ba shafawa za a yi ba, a saurara, za a riƙa sirace ne. Surace za a riƙa yi. Surace shine hayaƙin, in an buɗe tukunya, wannan hayaƙin shi mutum zai sirace ya riƙa shiga cikin jikin shi. In Allah ya da, duk inda mutum ya yi wata ɗaya kullum yana sirace da saiwar wato rai ɗore da saiwar geza, in Allah da sai ya ji garam, kuma ya ji wannan cuta ko kuma wannan rashin jin daɗi da yake ji da jiyoji ya tafi. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada an ga ya sanar da al'umma na inda suke su ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment.
Muna muku fata alkhairi, ma'assalam.